Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nurse da ta fito daga ɗakin haihuwar Samir ya nufa kamar zai ci da baki ya ce, "Nurse, ya matata?" Nurse cikin fara'a ta ce, "Alhamdulillah, albishir." Dad ya yi saurin cewa, "Goro da duk abin da kike so." Ta yi dariya ta ce, "Na gode Alhaji, ka samu zaratan abokai guda biyu, sojoji kuma mazan fama." Cike da miliyoyin mamaki gaba ɗaya suka ce, "Iye!" Idanunsu a warwaje don duk scanning da aka yi ba a ce musu ‘yan biyu ba ne. Mace ma suke cewa, haka suka sakankance. Nurse ta gyaɗa kai cikin tabbatarwa ta ce, "Ƙwarai, yanzun haka ana gyara su da uwarsu. Idan komai ya kammala za ku shiga ɗakin da za a kai su, sai ku gan su." Tsallen murna Samir ya yi ya ce, "Alhamdulillah." Su Gwaggo da Dad da Amir da ya zo su ma dai hakan suka ce cike da matsanancin farin ciki. Ji suke kamar su shiga a yanzun, musamman Samir. Har ya kama hanya nurse ta dakatar da shi. Kafin wani lokaci sun tara wa asibiti jama'a don yadda Samir ya haukace a kan ‘yan biyun nan. Duk wanda bai taya shi murna ba sai ya yi fushi da shi. Dama ana ganin shi a wanda bai cika fara'a ba. Kenan zai ninka tarzomar ta fi ta baya sauƙi. Ta fi ta baya auki. Har Aimana sai da ta zo asibitin nan duk da aikinta na banki na da tsauri. Amma a hakan ta ƙirƙiri lokacin uzuri ta fito. Dan ya tura mata hotonsu da bayanin komai. Sai da ma ya ce mata saura kar ya ganta yanzun. Ai kuwa ba ta nemi wannan rigimar ba. Yadda ta ga family ana ta farin ciki sai ta ji wani yanayi na daban ya dawo mata cikin ranta. Ƙwalla ta tarar mata a idanu don ita tun da aka mata baiko da Samir kuma ya zo ya watse, ba ta sake samun wani tsayayyen mai aure da gaske ba. Hawaye ne ya zo mata ta yi ƙoƙarin maida su, amma ba ta yi nasarar yin hakan ba suka zubo. Ta yi saurin juyawa ta fice daga ɗakin don kar a gani ya zamar mata abin tsegumi cikin family. Can nesa da ɗakin ta je ta tsaya a jikin ƙarfen da ta riƙe shi da hannunta biyu tana hangen ƙasa. Tana hangen ƙasa daga inda take. Jama'a sai kai komo suke yi a cikin asibitin, hakan yana ɗan rage mata damuwa. Idan ta tuno cewa kowa a gurin yana da wata matsalar da ta addabe shi ne ya zo nan, ita kuwa ga ta sumul garau, babu abin da yake damunta. Ya kamata ta gode wa Allah a kan hakan. Ta share hawayenta a fili ta ce, "Alhamdulillah. Idan ‘yan biyu ne ke ma ai za ki iya haihuwarsu, ko ba ki shirya ba?" Da sauri ta juya gefenta, gefen da ta ji muryar Amir. Da mamaki take kallon sa don ko kaɗan ba ta ji zuwansa gurin ba. Murmushi ya mata tare da juyowa gare ta ya haɗe ƙafafunsa da hannayensa. Kallon sama da ƙasa ya mata sannan ya nuna kanshi ya ce, "Ba ‘yan biyu ba kawai, ni nan da shekara nake so ki haifa min uku reras. Ko ba ki shirya ba ne, um?" Kallonsa take da wani ƙarin mamaki a kan na farko. Ya matso gab da ita ya tsare ta da idanu, ita ma ta ƙi janye nata. Cikin muryar tabbatarwa ya ce, "Waɗannan ‘yan ukun su ne mafarkina kuma ke ce mai tabbatar da wannan mafarkin. Because I love you." Ya ƙarashe maganar cikin salo mai ɗaukar hankali, gaba ɗaya ya sanƙamar da rayuwar Aiman guri guda. Ta kasa cewa komai. Ya saki murmushi ya riƙo bakin gyalen jikinta ya ce, "Aimana, will you marry me?" Kallon da ya jefe ta da shi ma kawai ya ishe ta kunya balle salon maganar. Fauce gyalen ta yi cikin kunya ta wuce da sassarfa ta bar gurin tana murmushi. Zuciyarta tana tuno mata wasannin barkwancin da a baya suke yi da Amir. Ni fa na ga Samir yana wani sanya. Idan fa ya yi wasa sai ya ji na kwashe shi. Abin da ya taɓa faɗa mata a baya ya faɗo mata, duk da a wancan lokacin da wasa ya yi har cikin zuciyarsa, amma sai da Gwaggo ta shiga tsakaninsu saboda faɗan da suke ta yi. Wai a cewar Aimana ya raina ta ne ya ce zai kwashe ta. Irin ba ta da ajin nan. Shi kuwa Amir ya yi ta kunna ta, ashe dai ƙaddararsu ya furta a wancan lokaci. Ba ta iya komawa cikin ɗakin ba ta wuce bakin titi cikin farin ciki. Za ta tsari mai adaidaita sahu sai ga Amir ya tsaya da mota. Bai ce komai ba sai idanu da ya zuba mata. Ta kasa danne farin cikinta, murmushi ta masa mai cike da yanga.
Irin ta 'yan mata, shi ma ya maida martani sannan ya fito ya buɗe mata ƙofar side na mai zaman kawai. A hankali ta zo ta shiga ta zauna, ya mayar da ƙofar ya rufe sannan ya zagaya ya shiga ya zauna. Ya juyo ya kalle ta, hakan ya sa ta sunkuyar da kanta, ya yi magana cikin natsuwa sosai. "Aimana, ba fa wasan da na saba miki ba ne, serious ina son ki, kuma aurenki zan yi cikin sati ɗaya. Idan kin amince kuma kin shirya, zan juya da ke bakin aikina a matsayin matar aure ga Amir Hassan Gebi a karo na biyu. Za ki aure ni?" Yatsunta ta ja ta ɗan kalle shi da gefen idanu, da ƙyar ta ce, "Amir." Sai ta yi shiru. Ya ɗau minti 3 yana kallon yadda take jan yatsunta da suka sha jan lalle. Ta kasa cewa komai, dariya ya yi ya ce, "Wonderful." Wai yau Aimana ce ta kasa amsa wa Amir magana. To me kenan? Kunya ko ƙiyayya? Da sauri ta ɗago suka haɗa idanu. Tsawon lokaci suna kallon juna babu wanda ya ce komai a cikinsu. Ya sauke ajiyar zuciya ya ja motar kawai yayin da ita kuma ta sake sunkuyar da kai tana jan yatsunta. Ya fahimci wai kunya ce a hakan Aimana take nuna masa. Murmushi ya yi shi kaɗansa. Dole ta ji kunyarsa domin a baya yadda take treating ɗinsa kamar wani ƙaninta. Shi ma a haka ya biye ta domin a zatonsa duka za ta auri Samir, sai ga juyin ƙaddararsu. Amir bai ɓata wa kansa lokaci ba, daman shi ba mai nuƙu-nuƙun abu ba ne, ya tunkari Dad da maganar. Sosai ya nuna farin cikinsa a kan wannan niyya ta Amir, ya jagorance shi zuwa ga Abban Aimana. Yadda ya buƙata haka aka shirya auren da gaggawa kamar dai na su Samir da Maryam. Wannan ma ya fi gaggawa. Don tare aka ce za a haɗa shagalin da sunan 'yan biyun Maryam. Kafin zuwan ranar kunya dai ta saki Aimana, soyayyarsu suka fara ginawa mai tsafta ita da Amir. Sai ya yi ta ba ta mamaki idan yana magana a natse kamar ba Amir da ta sani ba, mai son hayaniya da surutai ba. Wannan wani ne na musamman. Cikin ƙanƙanin lokaci ya saye zuciyar Aimana da salon soyayyarsa da kulawarsa. Ji take babu wanda ya kai shi iya soyayya musamman a yanzun da ake gobe aurensu da yake rera mata waƙa. Ni ko na ce tsaya matsayarki Aimana, akwai su Samir a gefe. An yi babban kallo a wannan shagali don kuwa shagali ne irin na daga kai sai kai. Auren Amir da Aimana da kuma shalilan Hassan Gebi, wato 'ya'yan Maryam. Kamar zai ƙarar da dukiyarsa haka ya dinga kyauta da sadaka da yi wa familinsa fatan kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Alhamdulillah, Amir ya tabbata angon Aimana yayin da ya yi bankwana da danginsa ya ɗauke matarsa ya koma bakin aikinsa. Sun samu tarin fatan alheri daga bakunan iyayensu. Soyayyarsu kuwa Amir bai yarda aiki ya kawo musu tsaiko a kanta ba, sai da ya tabbatar ya gama mallake matarsa ta ko'ina. Cikin sauƙi Maryam take rainon 'ya'yanta don kulawa da su gaba ɗaya ba ya hannunta. Gwaggo ce shugaba da nanansu. Ko da yaushe suna can sai dai idan nono za a ba su. Don haka ba ta samu matsala da Samir kan komawa makarantarta ba. Don a farkon haihuwar cewa ya yi ba za ta koma ba, amma da ya ga shi da 'ya'yansa suna samun kulawa yadda yake so, sai ƙorafi ya koma inda ya fito. Aka ci gaba da ɗora karatun soyayya. Amir kuwa da Aimana shi kam hana ta aiki ya yi, ya mata alƙawarin biyan ta albashin zaman gidansa duk wata. Shi dai matuƙar yana gida a ba shi kulawa kawai shi ne damuwarsa. Amma duk wani irin jin daɗin da mace take buƙata a gidan mijinta babu wanda bai sakar wa Aimana ba. One year later. Motar sojoji ce ta shigo asibitin da jiniya, da gaggawa aka buɗe ƙofa Amir ya fito. Yana tafiya cike da kuzarinsa da yake bayyanar da cikakkiyar lafiyarsa. Yana isowa gurin Gwaggo da Hajiyar su Aimana ya janye hular kansa. Hankali a tashe ya ce, "Wai Hajiya, har yanzu Aimana ba ta haihu ba?" Kafin su ba shi amsa likita ya ƙaraso inda suke ya ce, "Ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Yara uku ne a cikinta. Biyu ba su daidaita yadda ake buƙata ba. Suna zaune ne a cikin. Muna buƙatar mijinta ya sanya mana hannu, za mu shiga da ita tiyata." Amir ya ce, "What? Da wasa nake yi fa." Ga dukkan alamu sakin maganar kawai ya yi. Su Gwaggo suka bi shi da idanu, Gwaggo ta ce, "Me kake yi da wasan Amir?"
Sai a lokacin ya tuna da abin da ya ce, ya yi saurin karɓar takardar likita ya sa hannu ya miƙa masa. Ba tare da ya amsa wa Gwaggo ba ya fara zirga-zirga. Alhamdulillah, yadda likita ya ce 'yan uku ne a cikin Aimana, lafiya lau aka ciro su. Haba ai murnar ma ba a magana. Wannan family sai bidirin murna ake ta ko'ina. Shi kaɗai ne a ɗakin yana kallon yaransa cikin tsananin so. Ta fito daga wanka, shi da yaran ta bi da kallo, ya ɗago ya kalle ta yana cewa, "Sannu madam, ina godiya, ban ma san adadinta ba." Ta shagwaɓe fuska ta ce, "Bayan sai da na kusan mutuwa, duk ai kai ne wanda ya min baki." Bai san lokacin da dariya ta ƙwace masa ba ya ce, "Yi haƙuri A square, ni dai wallahi da wasa na yi, amma kin ga Allah ya min da gaske, hakan ya sa na tuno da wani makahon gangan. Yana yawo guri-guri yana ƙaryar makanta don a tara masa kuɗi. Wata rana da ya yi ƙarya aka tara masa kuɗin, ya je gida zai buɗe ido, ido ya ce bai san wannan zancen ba. A taƙaice dai ya zama makahon gaske. Daga ranar idan ya je bara sai ya dinga cewa, "Allah na yi da wasa, kai kam ka yi da gaske." Dariya Aimana ta fashe da shi yayin da Amir yake taya ta, ta ce, "Subhanallahi, Allah ka tsare mu." Cikin kallon so ya ce, "Amin madam, masha Allah." Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Da Ni Ta Dace. Ina fatar wannan labari ya amfanar, ya kuma nishaɗantar tare da wa'azantarwa. Amin. Allah ka yafe mana duk wani saɓa maka da muka. To masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun.